Amma irin adalcin shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya ce duk jam'iyyar da ta fito ta ci zaɓe a wannan jihar, a ɗauki zaɓenta a bata. Shugaban ƙasan da yake da gwamnoni guda 31 a faɗin Najeriya, kuma shugaban ƙasan da yake da kujera ta madafun iko a hannunsa, ya ce a ƙyale duk jam'iyyar da ta fito ta ci zaɓe a bata wannan zaɓen nata. Kaga kenan ba wanda yake da bakin da zai fito ya kalli mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce masa shugaba ne ɗan ƙarfa-ƙarfa.
Amma an ga yadda aka so a hana.
Don haka 2027, tun da har wancan jihar Osun ya ce Bola Tinubu yake goyon baya, duk mai hankali a faɗin Najeriya ba shi da wani zaɓi da ya wuce mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.
Injiniya Usaini Aliyu Kabuga, ga zaɓe an gudanar a jihar Osun, kuma za a iya cewa ya fito da nauyin kowa, kowace jam'iyya a siyasance. Jam'iyyarka ta APC za a iya cewa ta ji kunya a wannan zaɓe.
A'a.
Duk da ƙarfin gwamnati da irin taron dangi da aka je aka yi a can jihar Osun ɗin nan, an kai ta ƙasa.
A'a. A'a. Jam'iyyar APC Jam'iyyar APC bata ji kunya ba. Ji nake cewa za ka Ina zuwa.
Ta ci zaɓen ne?
Ji nake cewa za ka yi Allah Ubangiji ya saka wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya bari dimokuraɗiyya ta zo ta numfasa ta tafi a yadda ake so. Kafin na ce komai, ina gode wa Allah kuma ina gode wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ya bar zaɓen jihar Osun ya tafi yadda ya kamata, bisa yadda ya bar dimokuraɗiyya ta zo ta numfasa aka fito aka yi zaɓe akan yadda ake so. Ai al'ummar Najeriya wasu suna zargin kamar mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu zai amfani da ƙarfin fawa a ce an ƙwace wannan shugabancin an ba wa ɗan jam'iyyar APC, wanda mu tuntuni muka san cewar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu mutum ne da ya san haƙƙin al'umma, mutum ne da ya san 'yancin dimokuraɗiyya. Shi yasa aka fito aka yi zaɓen jihar Osun successful. Ba gashi ba, cikin jin daɗi da annashuwa wannan gwamnan da ya fito ya ci zaɓe ya ce shi wannan adalcin ma da mai girma shugaban ƙasa ya mai ta sa yake goyon bayan shugaba Bola Tinubu akan ya fito ya maimaita kujerarsa a zaɓen 2027. Kaga mu a nan babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Mun yi dace da nagartaccen shugaba wanda yake buƙatar ya ga dimokuraɗiyya ta fito ta numfasa. Kuma wannan zaɓen da aka yi shi ya tabbatar da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai fito i maimaita kujerarsa. Gwamnoninmu guda 30 da guda 31 da suke a faɗin Najeriya za su fito su maimaita kujerunsu. Kaga kenan idan muka kalli wata fuska muka ce mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda domin a fito a fatattaki yunwa da take addamar al'ummar mutanen Najeriya. A nan ɓangaren dole mu gode masa, domin an ga yadda abinci yake yin sauƙi. Idan ka duba ɓangaren tsaro, za mu fito mu gode wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu bisa yadda ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewar ya samar da tsaro a faɗin Najeriya. Abin da muke buƙata da shi a yanzu, gwamnati ta gama samar da tsaro akan yadda ake so, ragowar tsaro yana hannunmu mu al'ummar gari. Na farko, in dai da gaske al'ummar gari suke, musamman yankunan da ake fama da matsalar tsaron nan, gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta, duk wata hanya da za ta toshe wannan matsalar ta yi. Alhakin ragowar tsaro yana hannun mutanen gari. Munafukan da suke zuwa suke siyo Maltina da madara da biskit suke kai wa 'yan ta'addan nan a cikin daji, su ya kamata a ce a fara lalubansu, a fara yin maganinsu, da munafukan da suke siyan abinci daga cikin gari su dinga shiga daji suna kai wa 'yan ta'adda, da munafukan da suke zuwa suke siyan man fetur su dinga shiga daji da shi suna kai wa 'yan ta'adda. Su kaɗai ne ya rage a fito a yi maganinsu. Kuma dole al'ummar gari su ne za su tsaya su sanya wa kansu ido, domin duk abin da ake buƙata a kan ɓangaren tsaro gwamnati ta yi. Dole ka fito ka yaba mai girma Malam Nuhu Ribadu NSA, dole ka fito ka yaba mai girma Matawalle, domin a ƙarƙashin ikonsu an yi iya bakin ƙoƙari wajen samar da tsaro a wannan faɗin ƙasar.
Yanzu injiniya, duk yanda jami'an gwamnatin tarayya da gwamnoni da shugabannin majalisa ta dattijai da ta wakilai suka je suka cika da mataimakansu suka cika jihar Osun ɗin nan, aka zo zaɓen nan, 'yan ƙasa, 'yan wato jihar Osun suka yi abin da ya dace wurin zaɓen da ake jam'iyyar da ake kallon ƙarama ce ta shi gwamna Nuruddin Adeleke, Ademola Adeleke kenan, ta kayar da ɗan takarar ku Oyebanji, a ce wai shugaban ƙasa ne ya bari aka yi zaɓen nan. Anya masu kallon mu za su yarda da kai?
To ai kai ma da kanka ka gama bada amsa cewa kai ƴar ƙararramar jam'iyya, kuma gwamnoni sun je sun tare a wannan garin, amma duk da haka.
Wannan jam'iyyar ta ci.
To ai ana ganin duk da girman jam'iyyar taku da mutanen naku ne, ita ƙaramar jam'iyya ta kayar da
duk wanda ya ƙara kallon shi, ina zuwa. Duk wanda ya ƙara kallon shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce ba ɗan dimokuraɗiyya ba ne, duk girmansa a garin nan sai mun lakuce masa hanci, mun ce masa ƙarya yake yi. Domin ai idan da niyyar ƙwace zaɓen aka je, babu abin da zai hana ba za a fito a ƙwace ba. Amma irin adalcin shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya ce duk jam'iyyar da ta fito ta ci zaɓe a wannan jihar, a ɗauki zaɓenta a bata. Shugaban ƙasan da yake da gwamnoni guda 31 a faɗin Najeriya, kuma shugaban ƙasan da yake da kujera ta madafin iko a hannunsa, ya ce a ƙyale duk jam'iyyar da ta fito ta ci zaɓe a bata wannan zaɓen nata. Kaga kenan ba wanda yake da bakin da zai fito ya kalli mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce masa shugaba ne ɗan ƙarfa-ƙarfa.
Amma an ga yadda aka so a hana shi gwamna Adeleke shiga zaɓe da abin da ake buƙata na kuɗaɗen kashewa, inda aka rufe account ɗin jihar.
Waye ya so ya hana shi? Waye ya so ya hana shi? Idan an so ina zuwa. Idan an so maganar rufe account, ina zuwa, wannan rufe account da aka yi an yi daidai. Ai idan ma yana da niyyar ina zuwa.
Me yasa sai da zaɓe ya zo bai fi saura kwana 4 ba aka rufe account?
Idan yana da niyyar yin amfani da dukiyar al'ummar jihar ya ce zai yi kamfen da ita, gara a bari idan al'ummar gari suna son sa, a ƙyale ya kai bantansa da kansa. Ai a wannan abin da aka fito aka taimakon sa aka yi, yanzu ba gashi ba da izo ici zaɓen. Ka taɓa ji an mai girma fa shugaban ƙasa da bakinsa ya ɗau waya ya kira shi ya taya shi murna akan cin zaɓensa da ya fito yayi? Da wannan muke haskawa al'ummar Najeriya su gane APC mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu tana da bambanci da APC mai girma tsohon shugaban ƙasa mai mutuwa Muhammadu Buhari.
Ai wasu sun fi ganin lokacin Buharin an fi yin dimokuraɗiyya.
Na rantse da Rabbil Ka'abatu, babu lokacin da ake wa ɗan Najeriya ƙarfa ƙarfa in ba lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba. Har gobe masu hankali irin mu, tsaya ka ji.
Buhari fa ya bar jam'iyyun adawa sun taka rawa a cikin dimokuraɗiyyar nan.
Har babu wani har gobe masu hankali irin mu suna tofin alatsi ne da Allah wadai da irin mulkin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yayi. Mutumin da izo abincin da zaka ci ma sai ya zaɓa maka, ga abin da zai gina maka jiki, amma a ce ba za ka ci wannan ba, ga wanda zaka ci. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce ba za mu bari, abin kunya ne a ce ɗan Najeriya yana kwana da yunwa bai ci ya ƙoshi ba. Yau a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu, wa ya buɗe boda ake shigowa da talakan Najeriya abinci in ba mai girma Tinubu ba? Wane ne mutumin da ya tsaya tsayin daka ya ce babu yadda za a yi mu ƙyale local government ta dinga wulaƙanta in ba mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ba? Da wannan ma nake so na haska wa al'ummar Najeriya, ko kun san cewar duk irin wannan 'yancin da local government suka samu a faɗin Najeriya yana ɗaya daga cikin sa hannu da jajircewa ta Kawu Sumaila? To da mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu da Sanata Kawu Sumaila, wajibi ne mu ci gaba da goge musu da gode musu yadda suka fito suka tsaya tsayin daka akan haƙƙin ƙananan hukumomi. Saboda haka mun faɗa mun ƙara faɗa, mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu shugaba ne ɗan dimokuraɗiyya wanda babu zalunci a ƙarƙashin kulawarsa. Don haka 2027, tun da har wancan jihar Osun ya ce Bola Tinubu yake goyon baya, duk mai hankali a faɗin Najeriya ba shi da wani zaɓi da ya wuce mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu.